Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahdi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri na mai albarka, sannan a wannan wata na mai albarka, watan Ramadan. To, duba da yadda muka shigo wannan wata mai albarka, watan Ramadan, muna roƙon alfarma ga duk mutumin da muka yi wa laifi a wannan tasha ta mu ta Mahadi Tech, da Allah muna roƙon alfarma da ya yafe mana, saboda mai mun san kan cewa dole mu'amala da mutane da muke yi da su, wani dole za mu bata masa rai. To muna roƙon alfarma da Allah duk wanda muka yi wa laifi ya yafe mana, sannan kuma mu duk wanda ya mana laifi ta ɓangaren mu mun yafe masa. Mutanen da suka zage mu ba mu musu komai ba, suka ci mutuncin mu ba mu musu komai ba, mun yafe musu. Mu ma muna roƙon alfarma dan Allah ku yafe mana. Sannan kuma duba da yanda yanzu misali mun shiga watan ibada, za ku ga kasancewa wannan tasha ta Mahadi Tech za ta dinga ɗan rage ayyuka, ayyukan mu zai ragu ba kamar yadda muke yi kafin lokacin watan Ramadan ba. To za ku ga ba ma yin shirye-shirye sosai da sosai, amma me insha Allah idan mun shiga bayan sallah za mu dawo aiki 100% za mu ci gaba da yin ayyuka. Amma me za mu dinka sako muku shirye-shirye jefi-jefi, ba za mu bar tashar gaba ɗaya a ce ba a saka abubuwa ba. Sannan kuma muna ƙara roƙon alfarma da Allah wanda muka yi laifi su yafe mana, wanda suka yi mana laifi mu kuma mun yafe musu. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa kuma mun shigo wannan wata mai albarka a cikin sa'a. Mun gode, ina yi kowa fatan alheri. Na gode.